Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa a irin wannan lokaci da muke kawo muku abubuwan da suke na faɗakarwa da tunatarwa da kuma al'amarin da yake na nasiha zuwa ga junanmu. Wasu lokuta, mai kallo da sauraro, idan ana baka wasu labarai sai ka riƙa ganin kamar wani littafi ne aka buɗe na Hausa ake karanta maka. Al'amari yadda ya zamo ya dawo a wannan zamani namu da wannan lokaci namu, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasu al'amari na cin amana da yaudara da kuma cin amana wajen neman aure an fi samunsa ne daga ɓangaren 'yan uwa mata. Ba safai aka fi samu daga ɓangaren maza ka samu namiji ya yi mummunan cin amana wa 'ya mace ba. Lura da cewa su mata sukan iya haɗa samaruka daban-daban. A wasu lokuta ma kana neman yarinya ko kana neman aure, idan wani ya fi ka wadata ko dukiya, da ita da iyayenta gaba ɗaya sai su juya maka baya. Amma a wannan labari na Maryam Nuruddin, labarin ya sha bamban. Ita saurayinta ne ya yaudare ta, ya ci amananta. Bayan sun kwashe shekara 8 suna yin soyayya na nema, wanda kuma iyaye sun shiga tsakani, ana ma maganan za a yi aurensu ne. Amma ashe shi can gefe yana neman aurensa daban, kuma har ya buga katin aure, har an yi waƙan biki, sai dai kawai gani ta yi a status na abokinsa. 'Yan uwa, irin wannan cin amana yana zuwa da ɗaci sosai kuma yana zuwa da zafi sosai. Abu ne wanda yake ɗaga hankali kuma yake tayar da hankalin mai tausayi. Gaskiya ni dai da nake magana na tausaya wa wannan baiwar Allah, ya sa na ga ya dace in sanar da waɗanda muke tare da su yau da kullum, ƙari da tausaya mata da taya ta addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mata mafita. Zan bar ku da Maryam ku saurari jawabai asalin labarin daga bakinta.
Shekarar mu 8 muna soyayya. Kaman wasa sai na duba chat ɗin status ɗin wani friend ɗin shi. Sai na ga aibin ɗaurin aurensa a status ɗin shi, sai na kalla, sai na kuma kalla. Sai na je na yi wa abokin nashi magana. Da na mishi magana sai ce eh, bai gaya min ba, ai gobe ne ɗaurin aure. Na ce ɗaurin aure gobe? Sai ce min eh. Sai na ce ni bai gaya min ba. Kuma a ranar da na ga status ɗin nashi mun yi waya da shi, har da yayata sun yi waya. Kuma duka maganan ma akan maganan bikina da ni da shi. Inda ya faru kenan, sai da na kawai sai na yi screenshot sai na tura mishi. Da na yi screenshot na tura mishi, sai ya kira ni. Da ya kira ni sai ya ce min wai ina na ga wannan abun. Sai na ce a'a, kamar ya ina na gani, me hakan yake nufi? Saboda ni abin da farko sai nake ganin shi kaman wasa, ka gane? Kaman wani fim ake haska min, kaman kuma mafarki, wani irin dai abu na dinga gani a time ɗin. Sai ya ce min eh, waye ya gaya min? Sai na ce mishi ban gane waye ya gaya min ba, me hakan yake nufi, ko ba kai ba ne? Sai ce min eh, shi ne. Sai ya ce wai amma dan Allah dan Annabi wai in tsaya in fahimce shi. Sai na ce mishi kamar ya in tsaya in fahimce ka, ta ya zan fahimce ka, da me ma zan fahimce ka, me kake nufi? Ni fa ban gane me kake nufi ba. Shine sai yake gaya min wai eh, wannan abin da aka yi, wai dan Allah dan Annabi kan na tashi hankali na, in tsaya in nutsu, wannan abin wai ba zai hana aure tsakanina da shi ba.
Kamar ya
Kawai eh, wai wannan abin wai ba zai hana aure tsakanina da shi ba. Kawai sai na kashe wayata, sai na tashi, sai na shiga ɗaki. Da na shiga ɗaki kawai sai na kifa kaina akan gado. Mai shiru, na ma rasa me zan yi a time ɗin. Da na yi tunani sai na ga a lokacin kawai sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai na ce to mahaifiyata za ta iya mutuwa, mahaifina zai iya. Kawai misalin da na fara ba ma kaina kenan, zuciyata ta samu nutsuwa, ka gane? Sai na tashi sai na wala lokacin ban yi sallar isha'i ba dama da daddare, sai na je na yi sallar isha'i. Da na yi sallar isha'i na dawo sai na kwanta. Sai sister ɗina take ta min jaraba. Da ban ma yi niyyar in ce mata komai ba, sai na ce mata wai baki san me yake damuna ba? Sai ce kuma wallahi ban ma san ni na ce mata haka ba. Sai take ce mini me yake damun ki da Allah malama? Sai na ce mata wani aure zai yi. Kawai sai ta tashi zaune sai ta ce min wane Allah baki da.
Sai na ce mata wallahi wallahi aure zai. Ta ce min kamar ya aure zai? Sai na ce mata eh, aure zai. Kawai sai na ɗauka mata, na ba ta ta karanta invitation card ɗin nan, ta ji har da waƙan biki duka, sai ta ji. Kawai sai ta yi shiru, sai kawai ta kama kuka. Tana kama kuka, ni ma sai na kama kuka.
Sannu.
Ban iya bacci ba. Kawai duk juyi na sai in ga abin kamar a mafarki, irin yadda to na ga wani irin abu ne wannan. Ni tun da me ma nufin shi akan wannan abu, me ƙudurin shi a kaina, me yasa ya haka? Sai na dinga ganin abin mamaki haka. To ita sister ita sai take na ga duk ta fi ni damuwa, ka gane? Da na ga ta fi ni damuwa, sai na dinga ƙwarara zuciyata, saboda ni in ka ga abin da ya taɓa min zuciya yana da wahala. Sai na dinga dannewa ina ƙwarara zuciyata saboda kar ta shiga damuwa. Ita in damuwarta, ni ta fi ni damuwa, ka gane? To a lokacin bayan kwana na 2 ma, kawai sai dai in ta kallon mutane, in kawai in ana abu dai sai dai kawai in kalli mutum, ina ganin abin ni kamar ma a wata duniya nake, ka gane, a wata rayuwa nake. Sai ita sister ɗin tawa, ita ce ita ma da ta ga irin ban damu ba, ina ƙara zuciyata, sai ita ma take ƙara ƙarfafa min gwiwa, ta ce min, "Maryam, ki kwantar da hankalinki, kina da abin yinki, ki mai da hankali akan business ɗinki, shine zai amfane ki. Kar ki damu, kar ki sa kanki damuwa, maybe ba alkhairi ba ne ba, maybe da kin aure shi ma zai iya zame miki wata masifa a rayuwarki." Na ce mata haka ne kawai. To ka san irin wannan abun ba fa yanda za a yi maka shi, duk tauhidinka, duk irin imaninka, dole sai ya taɓa ma zuciya, ya taɓa rayuwarka. To sai na fara rashin lafiya, na fara rashin lafiya, na fara rashin lafiya a tsaitsaye. Ina na fi sati 2 ma ban da lafiya, sannan bidiyon nan ya fita.
Kallo da sauraro, ka ji irin kwamacala da irin jarabawa da ita wannan Maryam ta faɗa kenan. To irin wannan jarabawa abubuwa ne da suke zuwa wa maza, suke zuwa daga ɓangaren mata. Wannan karon dai gashi ya zo daga ɓangaren namiji, ya yaudari yarinya kuma ta dawo abin tausayi, wadda nake tausaya mata. Muna addu'a Allah mai mata gurbin wannan wanda ta rasa ɗin da wani wanda ya fi shi. Amma abin lura a cikin nan shine su 'yan mata su riƙa jin tsoron Allah, su riƙe kowane wanda yake neman su da amana, kamar yadda ya zama wajibi su ma mazan su riƙe masu neman da suke yi wa 'yan mata, su riƙe su da amana da mutunci. Zan taƙaita a nan, insha Allahu ta'ala a bidiyonmu na gaba za mu zo da ƙarin haske daga ɓangaren wani labarin daban, insha Allah.